Allah, tambaya ce da ni.
To, Allah ya sa na sani.
Corona virus. Kaga kifta wata nan gurin?
Corona?
Eh.
Ni ban ma san me corona ba.
Baka san ta ba? Al'umma wai sun ce doguwa ce, baka siririya. Wallahi ina ganin ka san na san kun yi kama da ita. To fitowa da ne yau, ka san Allah ko ani ko a ita.
Mota ce fa Corolla, mota ce Corolla Toyota.
Cuta ce Corolla, an ce doguwa, wasu sun ce doguwa ce siririya kamar ku ɗaya.
A tsaya malam, tsaya, ba a wasa da A haba, ya ka samu wannan abun kamar wani kabewa kotu.
Kashe in kashe ka. Bawan Allah, saurara.
Eh.
Kafin kashe ka. Baiwa Allah. Jihadi da fito yi. Kin gani nan? To na yi wankan tsarki na fito. Ko dai a ni ko a corona virus. Baiwa Allah, ka ta rikici gaba ɗaya, kowa ya gudu. Corona virus ta kori mutane. Na shiga ofis ɗin mun tare lawan ya fi so shurin masaki. Sai a ce baya nan. Na je gida sai a ce ba zai fito ba saboda corona virus. To shi sa ne wankan tsarki na fito. Ko dai a ni ko a ita. Corona virus nan ba ta bace. An ce tsohuwar wata mata wani bature ne. Ko Ingila ne ko Amerika. Ta kashe shi, ta gudu mai ƙasar nan. To ta koma ƙasar su. Amma wallahi na ganta yau. Idan ba babbaki ta zan ba shege nake.
Bawan Allah mai ɗaukar, duk wannan ba na faɗa ba ne. Ita wannan ciwo da kuke gani, coronavirus, wato COVID-19, ba mutum ba ne, ciwo ne. Kuma ku kanku kuna iya kiyaye kamuwa da wannan ciwon ne ta hanyoyin killace kanku, a rage yawan shiga cikin jama'a da yawa, kasuwa, gidan biki. Sannan kuma ku kanku za ku iya killace kanku ne ta rashin kamuwa da wannan ciwo idan ku killace kanku, ba ku yawan shiga cikin jama'a, kasuwa, gidan biki. Sannan a dinga yawan ta wanke hannu a koda yaushe. Sannan a ringa amfani da wannan, a ringa rufe baki idan za a shiga cikin taro. Sannan tsakaninka da ɗan uwanka ya zama akwai tazara ko da ta mita 2 ce a tsakaninka. Sannan idan ka ji tari, ka yi amfani da dantsan hannu wajen karewa a yi tari, ko kuma ya amfani da tishu a kare. Idan an gama, sai a jefa shi a cikin shara mai murfi. Ita kanta wannan takobin da take hannunka, idan har mai coronavirus ya taba shi, to kana iya kamuwa da wannan ciwo.
Wannan takobin kakana ne ya mutu ya min ita, yau shekara 68 kenan da na mallaki wannan takobin. Kuma da ki da bayan gaya miki abin da isa ne wankan tsarki na fito. A 1845 an taɓa yin wata cuta a gabashin Ingila, Misarata sunanta, Misarata, ta kashe Indiyoyi ya fi miliyan. Ni aka zo lokacin na aikin soja, aka ɗauki na kai ni Indiya, ni na lallaɓa na kama ta, na babbake ta tas, muka cinye ta da sarkin Indiya ne na lokaci. To shi yasa da na yi wankan tsarki na fito. To amma wannan bayanin naki ya ratsa ni, kuma zan je in bi wannan abin da kika faɗa.
Oh, to Allah sarki.
To, ina da tambaya. Ta yaya mutum zai gane ya fara shiga yanayin da ka iya kamuwa da coronavirus?
Ta yadda ake ganewa an shiga yanayin da ake kamuwa da wannan cuta, akwai zazzaɓi mai zafi, akwai kuma ciwon kai, akwai mura da tari, sannan kuma akwai ciwon makogoro. Idan mutum ya tsinci kanshi a wannan yanayi, abin da ya kamata ya shine ya killace kanshi, sannan ya nemi masana kimiyyar lafiya domin ya gaya musu yadda yake ji.
Al'ummar jihar Katsina.
Wannan saƙo ne Muntari Lawan.
daga Chief of Staff